Gode masa, muna neman taimakonsa, muna roƙonsa shiriya. Ya Allah, mun yi imani da kai kuma gare ka muke dogara. Ya Allah, muna neman ka tsare mu daga sharrin kawunanmu, daga dukkan sharrin abin da muke aikatawa. Ya Allah, dukkan wanda ka shiryar da shi ba wanda isa ya batar da shi, wanda ko ka batar da shi ya Ubangiji babu wanda isa ya shiryar da shi. Muna shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai kai. Muna shaidawa Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi bawanka ne kuma manzonka ne. Ya Allah, muna roƙonka ka yi daɗin tsira da aminci a gare shi ya Allah. Bayan haka ya ku bayan Allah, ku sani cewa neman arziki farilla ne akan dukkan musulmi. Neman abinci ta hanyar siyasa ne, ta hanyar sana'a ne, ta hanyar aiki ne, dukkan abin da yake dai shari'a ta yarda da shi, to wajibi ne akan musulmi ya tashi nema. Ya tashi nema. Wannan abu ne da Allah umarce mu da shi a cikin Alkur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara jaddada shi. Saboda haka yan uwa musulmi, shari'a ta yadda ka nemi abincinka ta hanyar da ya dace, hankali ma ya yadda da wannan. Saboda haka yan uwa musulmi, a matsayinka na musulmi, ka yi ƙoƙari dukkan abin da za ka nema, ka nema ta hanyar halal. Ka guji abin da Allah ya hane ka da abubuwan da Allah ya haramta a lokacin da kake neman abin da kake nema, na matsayi ne abin da kake nema ko na dukiya ne. Saboda jin daɗin duniya, waɗannan kayan duniya, daɗin nan na duniya ɗan kaɗan ne. Kowannenmu idan ya waiwaya baya, shekaru a 60 baya da kai, shekaru 50 da kai, shekaru 40 da kai, ina jin daɗin da kai a baya ina yake? To haka har zuwa ƙarshen rayuwanka za ka ji kamar baka taɓa wani jin daɗi ba. Saboda ka gara abin da ya fi alkhairi a gare ka, ka duƙufa a wurin neman abin da Allah halitta maka, kuma ka bi hanyoyin da Allah ya tsara wurin neman wannan halitta ka. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, dukkan ƙoƙarinka, duk abin da za ka yi, komai ƙarfinka, komai wato dangi ko wani duk abin da ka mallaka dai a duniya na mutane masu taimako da sauransu, to ba za ka iya samar wa kanka abin da Allah bai samar ka ba, ba wanda isa ya samar maka da abin da Allah bai nufe ka da shi ba. Allah yana cewa a cikin Alkur'ani mai girma, waye wanda zai muku arziki idan Allah ya riƙe arzikinsa? Waye ne? Babu wanda zai muku wannan arzikin, babu shi. Saboda haka ya kai musulmi, lallai ka sani tara dukiya halal ne, amma har yadda ta dace, kuma Allah ya yarda da yin ayi haka ɗin. Amma idan ka yi haka ne domin tsare mutuncinka, domin ka kame kanka daga tambayan roƙon mutane da sauransu. Dukkan wanda ya wayi gari yana mai neman arziki domin ya tsare mutuncinsa, domin ya tsare mutuncin iyalansa, domin ya taimaka wa 'yan uwansa, Allah zai gafarta masa zunubansa, kuma zai zama abin soyuwa zuwa ga Allah. Allah zai so shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce da mu, mumini ƙaƙƙarfa, wato mai ƙarfin azama, mai tashi ya nema, mai nema ya taimaka ma wasu, ba wanda ke jira a taimaka masa ba. To ƙaƙƙarfan mumini shine mafi alkhairi, kuma shi Allah ya fi so akan rarraunan mumini, wanda yake rarrauna ne. Amma manzo Allah ce kowanne yana tattare da alkhairi, dukkan wanda yake da imani yana tattare da alkhairi. Saboda haka da mumini rarrauna da mumini ƙaƙƙarfa, kowannensu yana tattare da alkhairi, amma mumini ƙaƙƙarfa ya fi alkhairi a wurin Allah. Saboda haka manzo Allah ya ce ka yi kwaɗayin abin da zai maka amfani, ka tashi ka nemi abin da zai amfane ka duniyanka da lahiranka. Sa'an nan ka nemi taimakon Allah lokacin da ka tashi nema. Sannan manzo Allah ce kada ka zamo ƙasashe, kada ka nuna gajiyawa, kada ka nuna kasawa. Duk abin da ka tashi nema ka dage, ka bi hanyoyin da ya dace. Duk yadda za ka yi hanya da in ta dace musulunci ya yarda da shi, ka bi domin samun biyan bukatanka. In baka samu ba yau, gobe ma ka nema, jibi ma ka nema, har lokacin da Allah zai baka. To haka addu'a, haka ake son mutum ya daddage wurin addu'a. Kada ka ce na shekara ina addu'a ba, a'a, rayuwanka da addu'a ce. Kullum ka roki Allah arziki. In Allah ya ga dama sai kashe gari ka mutu sai ya baka arzikin.
Haka ya so, watakila haka ya tsara. Saboda haka a nema, kada a nemi, kana nuna kasawa da gajiyawa. Sa'an nan a hanyar neman ka, manzo Allah ya ce idan wani abu ya same ka, wato idan wata wato kaddara, wani abu mummuna wanda baka so ya same ka, kada ka ce, manzo Allah ya ce kada ka ce a ina ma da kaza na yi, ina ma da kaza na yi. Manzo Allah ya ce kada ka faɗi wannan, saboda wannan zai buɗe ƙofa da shaiɗan zai samu ya shiga zuciyarka, in ya sai ya cusa maka baƙin ciki, ya cusa ma baƙin ciki, ka shiga damuwa, ka shiga damuwa. To me ya kamata mu ce ya manzon Allah? Manzon Allah ya ce abin da zaka ce qaddara Allah, wannan shine haka Allah ya kaddara. Wannan abin da Allah ya kaddara haka yake, kuma abin da Allah ya ga dama shi yake aikatawa. To idan ka dogara ga wannan, ka dogara ga Allah, kai wannan, to sai ka ji babu wata damuwa a zuciyanka, babu wata nadama da sauransu. Saboda ka ɓata kuɗi, ka yi ƙoƙari domin neman wani abu ka samu ba, sai ka ce haka Allah ya nufa, haka Allah ya nufa, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Kada ka ce ina ma da kaza na yi. Manzon Allah ce to ka buɗe ƙofar da shaiɗan zai samu dama ya shiga zuciyarka, ya cusa maka baƙin ciki, kuma ya wato ya sa maka zargin ƙaddara. Na'am. A wannan manzon Allah, a wannan hadisi ibadar bayan Allah, manzon Allah umarce mu da yin abubuwa guda uku, guda biyar. Abu na farko shine mutum ya nuna yana da buƙata, ya nuna kwaɗayinsa na neman abinci, neman arziki, neman matsayi, neman ka nema. Duk abin da ya halatta ka nema, ka nuna kwaɗayinka, duk abin da kaka yi sha'awansa kuma kana ganin kana so, manzo Allah ce ka nema. To abu na biyu da manzo Allah umarce mu, ya ce idan ka tashi neman wannan abu, ka nemi taimakon Allah. Ka nemi taimako a wurin Allah, ka dogara ga Allah. Sannan abu na uku da manzon Allah umarce mu shine nuna gajiyawa da kasawa. Kada mutum ya yarda ya nuna kasawansa da gajiyawansa. Kada ka gajiya. Sai abu na huɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu shine idan ka tashi kai iya ƙoƙarinka, ka bi hanyoyin da suka dace domin cimma biyan buƙatanka, sai aka samu akasi. To kada ka nuna nadama. Kada ka nuna wato baƙin ciki da cewa ina ma da kaza na yi, ina ma da kaza na yi. Ka sai filin gona, ka share, ka sai taki, ka sai kayan feshi, ka yi komai, ka dasa, ka yi dashenka, sai Allah bai saukar da ruwa ba, ba a samu amfani ba, ko kuwa an samu amfanin, kwari sun zo sun cinye. Wani abu da ya faru, ko gobara zo ya ƙone wurin, to kada ka nuna nadama, sai ka ce qaddar Allah. Wannan shine abu na biyar da manzon Allah ya umarce mu da shi, shine dogaro wa yarda da abin da Allah ya yi, tunda kai baka da hannu a wannan, ba abin da zaka iya yi. Na'am. Allah yake cewa ma asaba min musibatin, babu wata musiba da za samu bawa fil ardi a bayan ƙasa, wala fi anfusikum, ko a kawunan ku ko a jikinku, ko rashin lafiya ko wani abu dai haka, ko hatsari ko wani abu, duk dai wata masifa da za ta iya samun ɗan adam. Allah ce babu wata masifar da za ta same ka to face Allah yana nan a rubuce a wurin Allah tun kafin Allah ya halicce ka, tun kafin Allah ya halicci wannan ita bala'in kanta. Duk wannan masifar da za ta same ka tun kafin Allah halicce ka, Allah ya riga ya rubuta wannan. Saboda haka kada ka ji cewa wani abu ya same ka ka damu, a'a, koma ga Allah. In ka koma ga Allah falillahi alhamdu, shikenan sai ka ji sauƙi. Duk zafin da ke ciki sai ka ji babu komai kuma. Na'am. Allah ya ce muna, Allah yana ce muna muku wannan bayanin ne likai la ta'asau ala ma fatakum, saboda kada ku riƙa nuna baƙin ciki akan abin da kuka rasa. Saboda kada ku damu, kada ku damu. Dama Allah ya kaddara hakan, to baka san me kuma ya kaddara maka gobe ba. To idan ka yadda da kaddaransa na yau, to ba mamaki gobe wani abin ya faranta maka rai. Insha Allah, Allah taimake mu. Allah baya son, Allah ce sannan kuma idan alkhairi ne ya same ka, kada ka riƙa yin alfahari, kada ka yi alfahari. Dama Allah ne ya kaddara za ka samu, ba ƙarfinka ba, ba dabaranka ba ne. Saboda waɗannan abubuwa guda biyu duka Allah baya so. Allah baya son kulla muhtar, Allah baya son mutumin da yake mai takama ne kuma mai alfahari, Allah baya so. Eh. Yan uwa, wannan bayani da muka yi wato yana tabbatar mana cewa shi ɗan adam dama yana tsakanin waɗansu al'amura guda biyu. Abu na farko, al'amari na farko, akwai abin da Allah umarce shi da yi, zai iya yi, ya tashi ya yi da kansa. Sannan al'amari na biyu, akwai abin da kai baka da hannu a ciki faruwansa, ba yadda za ka yi, in zai faru baka da hannu, ba za ka iya hanawa ba kuma ba za ka iya sawa ba. Saboda haka kai ka yi wanda Allah ya umarce ka da yi, sannan saura kuma ka bar wa Allah, sannan ka ci gaba da addu'a. Saboda haka mutum ya zamo mai haƙuri, kada ya zamo mai raki idan wani abu ya same shi. Na'am. Thanks be to Allah,